الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Muna cikin wannan sura wadda aka fi sani da suratul Naml, wadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu kisoshin annabawa. Musamman jiya mun yi magana kan Annabi Salih alaihi salam a shi da mutanensa, inda ya musu wa'azi suka bi aya, aka samu aya kuma aka kawo sharuɗa, suka ƙi kiyaye sharuɗa har ta zama dalilin halaka gare su. To har dai suka yi taro, suka taru da niyyar za su halaka shi su tara, wa kana tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna. Suka taru suka je gidan shi dan su yi mai abin da za su yi masa, ko suka taru cikin wani kogo, amma Allah subhanahu wata'ala ya halaka su. Kuma bayan haka Allah ya gaya mana cewa muka tsayar da shi Annabi Salih da shi da mutanensa duka baki ɗaya. Shi in Allah zai halaka al'umma, to sai hidda annabin, to sai a halaka su duka baki ɗaya. Shi annabi sai ya taru a yi hijira. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girman sa da girman inda yake kasancewa harami ce amintacce, ko da aka hidda shi hijira ba a halaka mutanen ba. A'a, su dai mutanen kuma da aka tashi za a halaka su, sai da aka hiddo su daga garin aka kawo su wani ƙauye wanda ake ce ma Badar, sannan aka halaka su. Shi maza Allah komi nashi daraja gare, har kafiransa ma daraja gare shi. Sauran annabawan an tashi za a halaka su, tsawa ake masu, mala'ika ɗaya ake aikowa ya masu tsawa, da ya masu tsawa sai su mutu duka baki ɗaya. Amma ka ji shi manzo Allah sallama, mala'ika Jibril da ke ɗauka alƙarya, nan gaba za mu yi maganan mutanen Qura ƙaumin Lut, ya ɗauke su sai da ya kai su sama, har mutanen sama suka riƙa jin kukansu, kukan karnukansu da cerar zakarinsu, sannan ya jirkito su. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kafiran al'ummarsa, shi Jibrilun zowa za a yi a bashi takobi, ka gane ku, ya yaƙi kamar yadda sauran su sai ya sai sanda yadda sauran mutane ke yi, a bashi takobi ya yaƙi da Jibrilu da Mika'ilu, wa Jibrilu wa Mika'ilu fihi takashafa, in ji Maulana Shehu Islam. Sai ga Jibrilu yana yaƙi da takobi, wanda ke tsawa ya yi ihu, duk mutane su halaka duka baki ɗaya. Amma sai aka bashi takobi, anni mumidukum bi salasati alafin rakatin munzalina bi hamsati alafin musawwamina, ko sai aka sabko da su mala'ika Jibrilu suka zo suka yaƙi cikin al'umman manzon Allah saboda girman sayyidina Rasulullahi. A girman ma ba wai takara al'ummar shi ba, har kafiran al'ummar shi ya shafa. Maimakon a kashe su baki ɗaya, a sai a yi ko mala'iku su yaƙi kamar yadda sauran sabbai ke yi. To saboda haka wannan daraja ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gaya mana cikin karatun jiya sun shirya ma Annabi Salihu makirci, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashuruna. Allah ya shirya musu, ya maida musu tanadin da suka yi. Al'adan Allah, duk wanda ya shirya ma nasa mugun tanadi, to kamin abin ya same shi, to shi sai ya same shi. Wai dama shi al'ada Allah, In mutum ya shirya ma kowa, ko kowa ka shirya ma makirci, ko da ba musulmi ba ne, to sai makircin ya sa. Amma in na Allah ne aka shirya mai makirci, to kahin wanda ya shirya makircin ya zartar da makircin nashi, to shi sai wannan abin ya same shi, ko wanda ya fi shi ya same shi. Saboda haka a jiya din aka gaya mana, aka ce to a duba a ga ƙarshen makircin sai yake ga sanan gidajensu sun zan ba kowa ciki, a bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi. Yanzu kuma mun shiga cikin magana ta kissa, ko in ce ta ƙarshe cikin annabawan a cikin wannan sura, shine kissa Annabi Ludu. Shine Allah subhanahu wataala ke ce mana waluda tuna Annabi Ludu iz qala liqaumihi, yayin da yake ce ma mutanansa, ya ce ma mutanansa atatuna alfahisha, yanzu ku riƙa zai kema wannan alfasha, wa antum tusiruna, alhali kuna ganin juna. In ma za su yi fasikancin, sauran ayyukan fasikanci masu yi suna ɓoyewa, amma su gaban kowa suke yi, ba ɓoyewa, gaban kowa suke. Wa antum tusiruna, kuna ganin, yubsiru ba'dukum ba'dan, sashen kuna ganin juna ƙwarai da gaske. In himakan, saboda kutsawa fil ma'asiyati cikin wannan saban ƙwarai da gaske. Saboda haka suna yi shi sabo, ba a san mutum ya yi sabo gaban mutane. In kai sabo gaban mutane, to ka sa kanka uku, ka kafa shaidu. Na biyu kuma ka sa a riƙa yi da kai, zai riƙa ce ai yayi kaza, yayi kaza. Ko sabo mutum zai kuma ka sa a riƙa yin giba da kai. Saboda haka kuma ka koyar, akwai aibi a ciki. Na farko dai mutum ya nuna shi bai da kunya. Na biyu kuma ya koya wa mutane wannan sabo, wanda ba su yi to sai su riƙa yi, gani yadda ake sai su riƙa yi. Na uku za a riƙa tada magana sa gaban mutane. Da an je sai a ce kun ji abin da wane yi nan gaban mutane, gaban mutane abu kaza, kaga a riƙa giba da shi. To saboda haka ba a san yin sabo, ko da yi kai to kar ka gaya ma kowa. Akwai wani hadisi na ce kullun nasi mu'afa illa al-mujahirun, kowane mutane suna da lafiya sai masu bayyana sabo. Ba a san in mutum na sabo ya riƙa bayyanawa, ko yayi sabo ya riƙa zowa yana gaya ma mutane, shi ma wannan bai da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in mutum Allah ya jarabtai da irin wannan abubuwan kunye na sabo, to kar ya riƙa zowa yana gaya ma mutane. Allah ya suturta shi, shi kuma ya zo yana tona ma kanshi asiri. Amma in baka ba wanda ya sani, ka je ka tuba, in Allah ya ga dama ya ma afuwa. Yadda ba wanda ya sani ma na suturta ka duniya, yadda ya suturta ka duniya ba wanda ya sani, har lahiran ma na suturta ka. Amma rashin kunya ce babba a zo gaban mutane a riƙa yin saban Allah. Shine yake cewa bisur ba rukun baba, sashen kuna ganin juna in himaka, kuna masu kutsawa fil ma'asi cikin wannan saban. Yan su ya su ne su riƙa yi, in kuma sun ga bako, da sun ga bako ko daga ina ya zo, sa a kamo masu shi, su yi wannan fasikancin da shi gaban kowa ƙwarai da gaske. Yana da wasu kaya kuma ko kuɗi su an shi, ga luwaɗi ga fashi, duk baki ɗaya. Ayin nakum ayin nakum, yanzu ku latatuna rijala, za ku riƙa zai kema mazaje shahawatan saboda sha'awa, min duni nisa'i, ku kyala mata. Balantun qaumun tajhaluna, bari dai ku mutane ne waɗanda kuka jahilci ƙarshen al'amarin ku, ƙaƙe bata fi'ilikum, ƙarshen wannan aiki da kuke aikatawa. Da mutum ya san zunubi ƙarshen shi inda zai kai shi, da bai aikata ba. Duk wannan daɗin da zai ji na ɗan lokaci kaɗan, to wahalar da zai sha ta har abada, to da bai yi wannan abun ba. Saboda haka wani aya na ce atatuna zukurana min al'alamin wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum balantum qaumun adun. Yanzu ku bar, ku riƙa zai kema maza, ku bar mata. Shi namiji bai haihuwa, in aka komai ake amfani da shi bai haihuwa, Allah bai yi shi ba dan ya haihu. Kuma shi Allah ya bar alam, ya yi halitta sane dan a riƙa samun karuwa. Shi mata wurinsa ake haihuwa, amma mutum ya ƙyale mata ya tafi wurin namiji, to namiji ba wata ba fa'ida a kansa. Saboda haka ba ƙaramin sabo ba ne, ba ƙaramin abu ba ne mara kyau zai kema mazaje ƙwarai da gaske. Wa ma kana jawaba qaumi.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Wa ma kana jawaba qaumihi, jawabin mutanansa bai zan ba illa an qalu, sai dai suka ce akhriju ali lutin min qaryatikum, ku hidda mutanen Annabi Ludu daga alƙaryarku. A hidda su, ma'ana a kore su daga garin, tunda su sun nuna su tsarkakku ne. Ka san haka in izgili In mutumin kirki shi ya nuna shi mutumin kirki ne, ana aikin banza shi bai ba, sai a riƙa mai izge ana shi tsarkake, shi kaza, shi kaza. Innahum unasu, wai su dan su mutane ne ta daharuna, suna tsarkaka kansu, suna nuna su tsarkakku ne, ba su irin wannan aikin, ba su zai kema mazaje kamar yadda muke zai kema su. To su mutane ne wanda suka nuna su tsarkakku ne, to a fidda su tunda su ba su irin wannan aiki. Fa anjaynahu.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Fa anjaynahu, sai muka tsayar da Annabi Ludu wa ahlahu, da shi da iyalinsa. Allah ya tsayar da su da shi da iyalinsa. Dama shi Allah ya bashi ƴaƴa mata, yana da ƴaƴa mata, ke ga ƴaƴa nan mata ko aure su mana. Cikin wata sure yana cewa ƴaƴa mata su ake aure. Malamai suka ce ba yana nufin ƴaƴan shi mata ba, a'a, ƴaƴan al'umma shi. Duk annabi ƴaƴan al'umma shi kamar ƴaƴa ne gare su, gare shi shi annabi. Saboda haka aka tseratar da shi da iyalinsa, illa mar'atahu, sai matarsa, qaddarnaha, mun kaddara ta, mun sanya ta, ja'alnaha bi taqdirina, mun sanya ta da kaddarawan mu, mina gabirina, daga cikin wanzazu, albaqina, wanzazu fil azabi, cikin wannan azaba. Ita matarsa ita tana daga goya ma mutanensa baya. In yi baki ita ke gaya ma mutanensa, tana da alamu waɗanda take gaya ma mutane, tunda ba waya ke akwai ba, ba wani abu ke akwai ba lokacin, sai ta ce in kun ga na hasa wuta da daddare, wuta na ci gidanmu, ku ga haske, na tada wuta, to akwai baki. Su dama sun yi son su yi wannan mummunan alfasha da baki. Shi kuma dama duk inda gidan bayan Allah yake, gidan mutanen kirki yake, bai rabuwa da baki. Ko yanzu haka ko mutum rasa inda zai sai zai kwana zai yi, sai a ce ta gidan wane, nan suke saukar da baki, suke da saukan baki. To saboda haka shi Annabi Ludu yana da baki suna sauka gidansa, duk wanda ya rasa inda zai nufa sai ya taho gidansa. To saboda haka in ta ga baki sun zo da rana, sai ta hura ta tada hayaki, za ta tada samu abu mai hayaki, sai a ga hayaki na tashi gidan. To kamar tana sanar da su ne cewa akwai baki gidan Annabi Ludu. Ko sadda ake kisan nan ta Annabi Ibrahim da mala'ika Jibril ya zo gidan Annabi Ibrahim ya mai bushara da cewa zai samu ɗa Annabi Ismail, wa min wara Ishaq Yaqub. Qalat ya wailati alid wa ana ajuzun wa hadha ba ali shayha inna hadha la shay'un. Qalu atajabina min amri. Suka tambaye su, yanzu kuma ina kuka nufa? Suka ce za mu je wajen gidan Annabi Ludu. Falamma ja'a rusuluna Ludan si abihim wa baqa bihim zar'a. Yake wa qala hadha yawmun asib, ce wannan ko rana ce mai bakin ciki, yau na yi baki. Shi da ya ga bako ya zo gidan shi, to hankalin shi ya tashi. To waja'ahu qaumahu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'ah. Qala ha'ula'i banati hunna adhar lakum fattaqullaha wa la tuhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan awawi ila rukunin shadid. Sai bakin suka ce ya Ludu, inna rusul rabbik lan yasilu ilayka, ko ce ba su da damar saduwa da kai. Saboda haka sai Allah ya dama shi Allah ko mi zaye, saboda adalcinsa yana so ya tsaye da shaida irin halakawar da zai ma mutanen Annabi Ludu. In su dai mutanen ƙasa sun san abin da kenan, amma mala'iku a halaka su su gani, su ga wannan halakawar da aka yi masu, to lalle mala'iku za su ga kaman akwai wani abu. To sai Allah ya sanya su mala'ikun aka aike su masu yawa su je su shaida. Mala'ikun suna tsaye gidan Annabi Ludu, aka ce masu ga samari nan kyawawa sun zo gidan Annabi Ludu. Suka wuce shirin da suka taho a buɗe masu gida. Su baƙi suna cikin gida, an sabka da su cikin ɗaki. Su ko sun san na Annabi Ludu ya rihe gida, so bugawa suke a buɗe masu su shigo, an ce akwai baƙi. Da Allah sai yana ta lallashin su da ɗan Allah baƙi ne ɗan Allah kada ku kunyata ni, ɗan Allah kada ku sa ni kunya, ba haka ake ba. Yana can su baƙi suna saurare abin da ake. Yace ya Ludu, inna rusul rabbik. Suka hito suka gaya mai mu ma'aikan Allah ne, lan yasilu ilayka, ba su da ikon saduwa zuwa wurin mu. Eh, ce abin da aka aiko mu gaya ma fasir bi ahlika bi qidin min al-layl, ka fita da iyalinka. To mala'ikun nan suka ga wannan abin duka baki ɗaya wanda ake gidan Annabi Ludu. To wannan daren aka ce ya fita da iyalinsa baki ɗaya, aka ce sai matar shi ita kai ya fita da ita duka baki ɗaya, aka halaka su. Dama mata biyu ne waɗanda suke mata uku ne, guda Tana tare da kafiri, shi ce shugaban sayyidatina Asiya matar Fir'auna. Allah na ta iz qala rabbi bilini indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al. Ita ta zanna da mutunan banza, amma kuma ita mutunan kirki, mutun ne kirki. Lalata fir'auna bata shahe ta ba. Su kuma waɗannan guda biyu, faradu Allah masallin da kafaru mar'ata nuhin ko wa mar'ata ludin kana ta tata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila adkhulan nar ma'a dahili. Su kuma sun zanna, mata annabi Nuhu ta zanna da annabi Nuhu ta cuce shi ƙwarai. Mata annabi Lutu ta zanna da annabin Allah ta cuce shi. Gashi ran ma ran nan Shehu na ba misali, yana cewa in Allah bai nufi mutum da kirki ba, ko gidan wa yake kirkin bai shafa shi. Da ka ga ka raɓi mutanen kirki, ka zan mutum da kirki, to Allah ya nufe ka da mutum da zama mutum da kirki. Yanzu ka ga gashi mata annabin Allah ce, amma ta zanna da annabin Allah, da yake Allah bai nufe ta da zama mutum ne kirki ba, ta kirkin ba. Amma ita Asiya ta zauna da mutumin banza, Allah da ake Allah ya nufe ta da imani, amma yanzu ana ganin tana cikin matan shugaban mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Fir'aunan dama an ce duk zaman da ta yi wurin shi bai samu ko alama ba, mata shi bace, bai taba ta ba ko kaɗan. To saboda haka ita wannan mata ta annabi Lutu, ita ma Allah ya kaddara inna hala min lagabirina, tana daga cikin albaqina wanzazu fil azabi, cikin wannan azaba. Wa amdarna alaihim.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Wa amdarna alaihim, muka yi masu wani irin ruwa, madar ruwa, wai takidi ne ko muka yi in kuwa in dai Allah ya ce muka yi masu ruwa, kai ka san an yi. To kuma sai ya ce wa amdarna alaihim madar, muka yi masu wani irin ruwa wanda ake ce ma ruwa. Ƙwarai, abin da Allah ya ce mai yana wa ne, ai ka san yana da yawan ko. Shi dai Shehu na mushawa da Lahad yana cewa wayan kaji babba ya ce abu da yawa, to yawan gare yawan ka san ba irin naka ba ne. Sai zani wani babban mai kuɗi na Najeriya, wanda shine lamba ta ɗaya ma a Najeriya, ce in kaji ya ce na samu kuɗi, kai yau mun samu kuɗi, ya ce to kuɗin ba irin naka ba ne wanda ka samu. Yanzu kamar ni nan na ce na yau kai yau na samu kuɗi, to kila ba su wuce 10,000 haka ko 20 a matsayina na almajiri ko. To sai ce kai aiwa na samu kuɗi. To shi kada Dangote ya ce ai yau na samu kuɗi, to kuɗin fa ba irin naka ba ne fa ko. To saboda haka in ka ji Allah ya nannaga magana to tana da girma fa. Ya ce muka yi masa wani irin ruwa, kuma ruwan ruwa huwa hijaratu, shine wani irin duwatsu a sijil na ƙonannen yambu. Dama dutsen sai da aka ƙono shi daga wutar jahannama. Bayan an sa shi ya ƙonu cikin wutar jahannama, to sannan aka kuma kowane nashi yana cewa mawdudin musawwamatan inda rabbik. Kuma an mata alama kowa ga wanda za ta jefa ita dutsen. To bayan an ɗauko su, wajalana aliyaha safilaha, aka ɗauki na saman aka maida su ƙasa. Dama su ma sun yi baƙo haka suke ɗaukar da shi su kifar da shi su fasikanci da shi. To sai aka saka masa da irin wannan abin da suke su ma, aka ɗauko alƙarye aka cicciɓo ta, an ce ƙwarya tana da ruwa bata kihe ba. A ko wani abu ba su san abin da ake ba, suna bacci kawai. Mutum yana kwance yana bacci sai ya ji shi cikin wata jahannama kawai. Ƙwarai da gaske. Kawai sai aka taho su, kuma bayan an kihar da su kuma sai aka taho da su da ƙonannen yambu, wata abu ne aka ƙono cikin wata jahannama, kowane nashi aka ɗauko mala'iku suka riƙa jifa su da su. To kuma aka ƙona su bayan haka nan. Wa anzarna alaihim madar ahlaknahum fasa a madarul munzarina. Ruwan da ake abun yi magargadi ya munana. Kai, wannan ruwa mummunan ruwa ne ƙwarai da gaske. Bil azabi, da azaba madarahum wannan irin ruwan. Ulama Shaykhul Islam ya faɗa cikin tafsirin Safir ya tafsir, yake cewa shi fasikancin luwaɗi a malikiya sun ce alfa'il wal maf'ul yurjimani, da wanda yayi da wanda aka yi da shi duk za a jefe su. Uhusina am lam yuhsina, shin an yi masa ihsani ko ba masa ihsani ba? Abin da ke ihsani, in muhsini ya zina, shine wanda ya taba aure ko da kwana ɗaya da matai, to shi ake cewa muhsini. In ya ƙara, in yayi zina, to za a jefe shi. To shi ko fasikancin luwaɗi, ko da bautun ba muhsini ba ne, to in dai fasikancin luwaɗi to za a jefe shi, in dai baligi ne, da wanda ya da wanda aka yi da shi, in dai bin shi ya da shi ya bi ya mai, to za a jefe su. Amma inda Shafi'i shi ko a hukuncin shi na zina ne. In ya zama muhsini ne a jehe shi, in ko ba muhsini ba ne a yi mai haddi irin yadda ake na zina, bulala 100, shi wurin Imam Shafi'i. Ya ce wajen Abu Hanifa ko shi sai ya sarayar da haddin duka baki ɗaya, ya ce ka a yi masa haddi duka baki ɗaya, a dai masa tsawa, ma'ana a yi masa gargaɗi ka su ƙara. Shehu ya ce ba wai da kaji an ce shi Abu Hanifa ya ce a yi masa tsawa ba a ƙyale su, a'a, ba wai saboda ya sassafta ba ne akan al'amarin, a'a, ya tsananta ne akan shi. Shi abun ai ya wuce ma haddi. Ya ce kamar rantsuwa ce, akwai rantsuwa fa yamina ne to kafira ne, in ji mai risala ko? Akwai rantsuwar da ake makafara, akwai rantsuwar da ko ita rantsuwar ba ya mata kafara, ana ce da ita yaminul gamus ko? Rantsuwa da take da ƙarya, mutum ya san ba gaskiya ba ne abun, ya rantse da Allah kan ƙarya, ita wannan rantsuwar ba a hidda mata kafara, ta fi ƙarfin kafara, sai dai a yi tuba wurin Ubangiji Allah. To ya ce irin wannan hukuncin ne. Shi Imamu Shafi'i cewa ya ma a jehe su ko a kashe su ko a yi masu wannan abin, ai duk abin ya an wuce nan, kawai dai a ƙyale su tuba ga Allah kawai, abin ya wuce haddi. To saboda haka wannan alfasha ce wadda take mai muni, in ji Shehul Islam radiyallahu anhu. Ya ce ba ma takaran a yi fasikancin luwaɗi ba, duban ma mutum na namiji da fuskan sha'awa, ya ce babban fasikanci ne. Ya ce dan ita mace in ka dube ta kana sha'awarta, to ai akwai abin da zai ɗauke sha'awar, shine ka aure ta ko. Ya ce amma shi namiji nan ka dube shi kan sha'awa, diban ma ba ƙaramin ƙadi'i ba ne wajen Ubangiji Allah. Dan wani bawan Allah cikin bayan Allah ya shi wallahi ka ba shi budurwa mace su zauna da ita 70, to shi ya zama lafiya daga lamarin matsalar saurayi. Saboda haka shi ne yake cewa in mace ce ai kaga kana iya auren ta. Yace amma shi namiji ba wata hanyar da Allah zai halitta mashi, ka gane ku, wata hanya ce kawai ba Allah ya kulle ta, ba zancen halittawa. Ko da yanzu mutane ke ta ƙasashen duniya ke ta maganganu wai a ƙyale mutane su yi abin da suke so, to kaga ƙasashen kafirai ke da wannan matsala ko ham auren jinsi. To saboda haka wannan aure na halal ne, wanda ma ya shi ya ƙudurta cewa wannan auren halal ne, ai ya zama kafiri. Duk wanda ya ce aure aure ne, ai sunan shi kafiri kawai, tunda ai ya halitta abin da Allah ya haramta. Saboda haka ko da ba a yi auren ba, a riƙa mu'amala da namiji fuskar a ɗauke shi kamar matai, ko ba a yi auren ba, to shi ma an aikata babban fasikanci ƙwarai da gaske. Wannan haramun ne ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai ga 'yan majalisunmu a lokacin shugaban ƙasa Goodluck, an zo da wannan ƙariye, amma alhamdulillah suka daddage, da musulmin da waɗanda ba musulmin ba, duk suka daddage suka hana wannan matsala ta wuce ma. An ta ma tashi daga wajen 'yan majalisa a yi ɗan tattauna kan ta ma suka hana a tattauna ko? Eh, kuma alhamdulillah ga munan zaman lahiya, su ƙasashen turawan kahiran ba su ce mu koyi ba, saboda abu ne wanda Allah bai yarda da shi ba. Wai kuma in bai cin ma sakarci, kai ka yarda da dabbancin ka, kuma sai ka ce sai ka zo ka mai da wasu mutane dabbobi. Wai in mutum bai koma dabba ba kuma wai za ka sa mai takunkumin tattalin arziki, ka tawaye ma ɗan adam haƙƙin shi. Ai ba tawaye ɗan adam haƙƙin shi ba ne. Shi kowane ɗan adam haƙƙinsa Allah ke bashi, kuma ya fi kowa sanin haƙƙinsa. Abin da ya ba musulmi to haƙƙinsa da aka ba su ya isa ƙwarai da gaske. Saboda haka a irin wannan fasikancin haramun ne, bai da kyau, Allah ya haramta shi ƙwarai da gaske. Yana daga cikin har sabubbuka da ke kawo alloba, kuma wanda manzon Allah sallama yake cewa ƙarshen zamani za su yawaita ƙwarai da gaske. Yake cewa tun da aka halakar da annabi al'umma qaumi ludin, ba taɓa samun wata al'umma ba sai mutane suka mance da wannan fasikancin duka baki ɗaya. Amma sai manzon Allah ya ce amma al'ummar shi daga ƙarshen zamani za su dawo da wannan har ma su ƙara. Dan su mutanen qaumi ludin da maza kawai suke, su ba su da mata. To shi kuma al'ummar manzon Allah shi kuma za a samu wanda suka ƙara hasana mata da mata. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare albarka annabi, Allah shi raba masu yi da yi, kuma wanda ba su yi Allah shi kare su. Allah ya tsare mu albarka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa amdarna alaihim madara fasa'a madar munzari. Wal alhamdulillah.
والحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون.
Wal faɗa ka ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillah, ka ce alhamdulillah ala halaki kuffaril umam, a bisa halaka kafirai na al'umma alkhaliya wadda take ta wuce. An gama maganan Mutanen annabi, mutanen Fir'auna da Annabi Musa, an yi kissar annabi Suleiman da ɗansa annabi Dawud, an yi kissar annabi Salih, an yi kissar annabi Lutu. To dukansu masu imani sun tsira, kafirai sun halaka. To tunda an gama aikin, to sai Allah ya ce ka ce alhamdulillah wa salamu, gaisuwa ta tabbata ala ibadihi, a bisa bayan shi allazi nasdafa, wanda ya zaba. Hum su ne wanda Allah ya zaba. Allahu khairun, yanzu Allah shine mafifici liman ya abuduhu, ga wanda ke bauta masa, amma tushrikuna, ko abin da kuke tara bauta Allah da shi shine kafirai. Yanzu wanda ke wannan aikin ya tseratar da muminai ya halaka kafirai shine ya cancanta abi, koko gumaka wanda kuka sassaka da hannunku, dodanni, inje da Shehu ke ce masa, na ce masu dodanni. Wa salamu, gaisuwa ta tabbata ala ibadihi allazi nasafa, a bisa bayansa wanda Allah ya zaba. To sai ka diba ka ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazi nasafa. Akwai bayani da aka yi masa. Ce qul
والحمد لله.
Ce alhamdulillah.
لما تمم سبحانه وتعالى القصص.
Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya cika wannan kissoshi,
أمر رسوله بحمده.
Sai ya hore manzansa da yabansa.
والسلام على المصطفين.
Kuma Allah ya ce aminci ya tabbata ga wanda yake zaɓaɓɓu.
شكرا له.
Saboda godiya gare shi.
على نصرة أهل الحق.
A bisa taimaka ma ma'abuta gaskiya. Da imani.
والإيمان. وقتل دابرهم.
Da yanke dabir ahalil kufri, da yanke asalin ma'abuta kafirci.
والطغيان.
Ma'abuta shishigi.
وتمهيدا لما يذكر من أدلة التوحيد.
Kuma Allah yana nufin zai shinhiɗa ne ya bayanin adillati tauhidi, dalilan tauhidi, allati aqamaha, wadda ya tsaida ta.
ردا على المشركين.
Dan saboda mai da amsa ga kafirai.
ثم في ذلك.
To abin da yasa aka ƙara wannan kissa da cewa alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa.
اتفاق العاقل.
Sifan insatul aqili, a sa mai hankali ya saurara, wa isga'u, da neman ya maido hankalin shi ya saurara.
ليدخل في زمرة من سلم الله عليه.
Ya shiga cikin wanda Allah ya masallama, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, dukkan bayan da Allah ya zaba to yana masa sallama. Alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa.
قوله.
Allah shine bayansa wanda ya zaba. To su wane ne bayan da Allah ya zaba?
قيل.
Aka ce
هم الأنبياء.
Su ne annabawa, su ne Allah ya zaba.
والرسل.
Su ne manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Duk wanda Allah ya zaba, shi annabta zaɓe ne na Allah, ba ƙoƙari ba ne. Ba yadda za a yi kai ƙoƙari, kai wani ittihadi, ka tashi ko kai wata halwa Allah mai da ka annabi. A'a, shi annabta yauwa ce ta Allah. Wani mutum da na ji shi yana magana, yana shi ya cancanci ma a aiko shi annabi. Saboda ƙoƙarin shi wajen da'awa ya cancanta a riƙa cewa annabi wani, kai faɗi sunan shi ko? To saboda haka wai shi da ƙoƙarin da'awa ne ya shi yanzu ya cancanta ma ya zama annabi. Kaga inna lillahi wa inna. To ba a san mutum har ma mutum ya gani wai yayi ma Allah wani abin da ya cancanta ya mai abu kaza, har ma matsayin ma har ma mutum ya riƙa gani shi ya cancanta a maida shi ma annabi. To saboda haka ita annabtaka zaɓi ne na Allah, ba wani ƙoƙari ba ne, Allah shi ke zaɓen wanda yake so.
وقيل.
Allah na cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Kuma ya ce ya Maryamu inna Allah asdafeki wa dahharaki wa asdafeki ala nisa'il alamin. Shi zabi shi awoka annabi zabi ne na Allah. Kuma Allah shi ke zaɓen wanda ya ga dama ya zaba. Ya zabi annabawa, ya zabi manzanni, ya zabi gashi nan har nan gaba zai gaya ma cewa dai akwai wanda aka zaba, duk ga nan zai bayani. Wakila aka ce wanda aka zaba
أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Su ne wanda aka zaɓa da Allah ya ce wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To sahabban annabi su ne wanda Allah ya zaɓa. Dan bayan annabawa annabi ya ce Allah ya zaɓa man sahabbai, Ya fifita sa bisa kowane mutane sai dai annabawa. Su sabai yan rakiya annabi ne. Da Allah ya tashi zai aiko manzon Allah, to sai ya mai yan rakiya wanda suka taho tare da shi, wanda kuma aka yi masa wata irin zuciya da wata irin hankali da wata irin ƙwaƙwalwa ta musamman. Duk Qur'anin da aka saukar da an karanta masa sai su riƙe. Duk abin da manzon Allah ya yi da an karanta masa sai su riƙe. Ba wani rediyo, ba wata rikoda, ba wata kwamfuta, amma dukkan su Allah ba su wata irin fahimta ta musamman. Yadda Allah ya shiryo manzon Allah, to haka su ma aka shiryo su, suka zo suka zama lokaci ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقيل
Aka ce
مؤمنو هذه الأمة
muminai ne na wannan al'umma su ne Allah ya zaɓa. Dan Allah ya woka da imani, wallahi ya zaɓe ka zaɓin da ba wani zaɓin da ya kai shi. Dan da ya ga dama sai ya woka America ko Ingila, amma sai ya woka Katsina. Ka gane ku? Kuma kai imani, ba Kirista ba, kawai kana bin annabi. Kuma da ya tashi ma yawo sauran mutane duk musulmin, wanda suka bi annabi Adam musulmi ne, wanda suka bi annabi Nuhu musulmi ne, wanda suka bi Annabi Ibrahim, Musa, Isa sun yi bi shi duk musulmi ne. Amma kai sai ya aje shugaban annabawa duka baki ɗaya. Ka gane ku? Ya aje manzon Allah. Akwai annabin wa aka aje shi, kai ma aka aje ka. Ba a tashi hiddo ka ba sai da aka hiddo ka lokacin manzon Allah. Kai wace irin bai ta yi wannan? Wai har mutum ya riƙa kuka bai da abu kaza. Inna lillahi. Kai da kake da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya hawo ka lokaci kun fito ɗaya, kun zo zamani ɗaya da shi. Ai ba baiwar da ta yi wannan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Shehu na cewa kad khitira min kulli al-awalim asluhu amma khatira wa khatira da zaka fi alu. Allah ya zaɓi manzon Allah, shi kuma ta huɗu basana da allazi alhamdulillahi allazi hassana bil muqtar fakafana bi ikhtiyarihi kulli ikhtiyar. Mun gode ma Allah da ya zaba mana annabi Muhammad, kuma muka zo cikin al'umman manzon Allah. To zaɓin da Allah ya mana sai ya wuce duk wani zaɓin da za mu yi. Saboda haka Allah ya waƙa cikin al'umman manzon Allah, to ba wani baiwar da Allah ya yi ma. Kwarai, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ko lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akrami rusul kunna akramil umami ko bi afdalil rusul kunna afdalil umami. To saboda haka duk wani mumini wanda ya shigo cikin wannan zuri na al'umman manzon Allah, to da shi Allah yake. Allah na shi mai salamu alaikum wa salamu ala ibadihi allazina istafa mimma bada'id duniya, tun daga farkon duniya ila muntahahu.
وقيل كل مؤمن.
Aka ce wannan magana ta cewa muminan al'umma annabi ake nufi. Wakila aka ce Malamai na cewa duk sanda kaji an yi magana farko sai aka ce wakila, to mu magana farkon tahi.
كل مؤمن.
Ai cikin Qur'anin mu aka saukar da magana ko? Eh, ai Qur'anin namu ne na al'umman manzon Allah ne ko? To mu aka ce mu salamun din ko? To mu'mina hadhihi al-umma, to magana tahi ƙarfi cewa mu'minan al'umman manzon Allah ake nufi. To sai wani ya ce an ce Duk shi mai littafi ko yana da ra'ayi, in dai za ka yi rubutu ko kana da ra'ayi, to in kai ɗauki ra'ayinka, to kuma ba adalci ba ne in akwai wata magana ka ƙi hidinta, sai ka ce wannan ma sai ka hide ta, ko da baka yarda da ita ba sai ka hide ta.
كل مؤمن.
An gane ko? Wannan ka'idar rubutu ce, ba a ce ka tsaya kai kawai kan abin da kake so. Wakila an ce Kowane mumini ne tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshenta.
كل مؤمن. من مبدأ الدنيا إلى منتهاها. ومعنى اصطفى
Ma'ana da aka ce ya zaɓa,
اختارهم
ishtarahu ya zaɓe su tuntuni
حسنا لخدمته وطاعته في الدنيا.
Dan yi ma addini, dan yi ma Allah hidima, dan biyayya ga Allah nan duniya.
ولجنته ونعيمه في الآخرة.
Kuma ya zaɓe su dan ya tattalan masu aljanna, kuma ya ba su ni'imomi a can lahira. Da ka ga nan duniya Allah ya zaɓe ka kana musulmi, kana duk abin da ya dace ka yi na addinin musulunci, kana yin bakin ƙoƙarinka, to ka tabbata kai ne aka zaɓa wanda za a sa aljanna in Allah ya ranar kiyama. Wal asalu to dai asali dai
والأصل اصطفاء الله للعبد.
Zaɓin Allah ga bawa.
ولولا اصطفاؤه له
Baicin da zaɓin da Allah ya yi maka kai bawa,
ما وفق العبد لخدمة ربه.
Da bawa bai samu muwafaka ba ga yin hidima ga Allah.
ومن هذا
Saboda wannan ne faɗar su da suke cewa su malamai
قولهم لولا السابقة ما كانت اللاحقة.
Baicin abin da ya gabata da abin da aka samu yanzu da bai tabbata ba. Ma'ana baicin zaɓin Allah na farko Da yanzu nan duniya Allah bai zaɓi mutum ba da bai zan musulmi ba. A Allah ya zaɓe shi, shi yasa ya zan musulmi ɗin ƙwarai da gaske. To zaɓin yana da yawa, an zaɓe ka musulmi, an zaɓe ka kuma cikin musulmin in ka san abin da kake karantawa na addini, to Allah ya zaɓe ka. In ya zaɓe ka kuma ya baka karatun Alƙur'ani, to shi ma zaɓi ne daga Allah. In haka ga Allah ya baka Alƙur'ani, in ji manzon Allah, to zaɓin ka Allah ya yi. Kar ka ga an ba wani abu, wani abu ka ce kai ba a baka komai ba. A'a, wannan abin da Allah ya baka ya na kowa. Saboda haka zaɓin yana nan, ba zaɓin da Allah zai ma kamar ya zaɓo ka musulmi, bayan ya zaɓo ka musulmi kuma ya zaɓo ka cikin musulmin kuma kana aikin musulunci, ba sai an je lahira ita shan wahala ba. To wannan ba ƙaramin zaɓi ba ne ƙwarai da gaske. Allah ya zaɓa mana ya ƙara tabbatar da mu cikin addinin musulunci. Da yake cewa baicin da Allah ya zaɓe ka, ai da baka zo kai addinin ba. Can in an je aljanna, ɗan aljanna suka shiga aljanna sai ce wa qala alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ce mun gode ma Allah da shi yadda mu a bisa wannan aiki da muka yi na yan aka kawo mu nan. Baicin da Allah ya shirye da mu muka yi wannan aikin, ai da ba mu shigo ba. Saboda haka in ka ga kana aikin kirki, Allah ya zaɓe ka, ba wai sai ka riƙa ganin waɗanda ba su wawaye ba ne ko sakarkari ne. A'a, gode ma Allah kai da Allah sa kake ba sakarci ba ne, abin zaɓi ne na Allah. Su ma ba rashin wayo ba ne, wani ya hika wayo wajen sha'anin duniya, amma kuma wajen addini bai da waya. Saboda haka wannan ba rashin sakarci ba ne, ba abin gani. Wani ma kai addinin da kake shi ne yake gani sakarci ai. Wani bakin inda ka tsaya shi in ka wuce gaba sai ganin kai sakarai ne ma ka wuce wuri. To saboda haka kowa akwai inda yake tsayawa. Kaga mu yanzu komai muke ganin waɗanda musulmi wanda ba musulmi ba komai suke aikatawa sai mu ga ba su gane ba. To ba rashin gane wasu ba ne, Allah ne bai nufi su da hanyar. Shi kuma wanda yake cikin addinin in kai kana yi da ƙwari ƙwarai, shi kuma bai Allah bai albarkace shi da yi da ƙarfi ba, sai ta ganin kamar ka wuce wuri ba haka, ai ko ɗan lallaɓa kai ka ɗan taɓa shi kenan. To saboda haka zaɓi ne da Allah, kuma kowa baki inda Allah zaɓe bakin nan zai tsaya. Ina fatan Allah ya tabbatar da mu a cikin zaɓin da ya mana, muke musulmi ƙwarai da gaske, albarka manzon Allah. Yace Allahu khairun, yanzu Allah shine mafifici amma tushrikuna, ko abin da kuke tara bautar shi da shi shine mafifici.
أمن خلق السماوات والأرض.
Ai zaka dan duba Allahu khairun. Eh, dan tambaya ce, ya ce Allahu khairun habaru lafaz jalalati huwa imma wa huwa imma ismu tafdilin bi itibari za'amil kuffar, dan lura da riyawa kafirai, sifatun la tafdila fiha, wai ma haka hada Allah da gunki, ka gane ko? A ce yanzu Allah shi yahi ko gunki? A ai wannan ma baicin da Allah shi yahi maganan ma ai da sai a ce ai ba amma kwatantawa, ka gane ko? Ai Allah shine mafifici. Wat taqdiru, kaddarawa dai a tauhidullahi, shi yanzu tauhidin Allah ɗayyanta Allah khairun shi hilman abadahu ga wanda ya bauta masa, Awal asnam, ko gumaka khairun shi ya hilim ita ta hilman abadaha ga wanda ya bauta mata. Yanzu wanda ya bauta ma Allah ka ma hada shi da wanda zai bauta ma gumaka, ai ba a hada ba. Fa huwa tahakkumu, wannan gace ne aka yi bil mushrikina ga mushrikai, la'annahu domin su ikhtaru sun zabi ibadatul asnami, bautar gumaka ala ibadatin lahi a bisa bauta Allah. Wal ihtiyaru li shay'i, zaɓin abu ko dan mutum ya zaɓi wani abu
لا يكون إلا الخير.
illa li khairin, bai zamowa sai dai dan ya ga ya fifici ne, sai dan wani alheri wa manfa'ata, dan alheri dan wani amfani.
ومنفعة ولا خير في عبادتها.
Babu ko alheri cikin bauta ma gunki.
وكان صلى الله عليه وسلم إذا تلاها يقول:
In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zam in ya karanta wannan aya ya ce Allahu khairun amma tushrikuna, sai ya ce sai ya ce bal ba haka nan ba ne, Allahu khairun.
بل الله خير وأبقى
Sai manzon Allah ce Allah shine mafifici, shine mahi wanzuwa, shi shine mahi girma, shine mahi karamci.
وأجل وأكرم.
Dan kamar aya tambaya ce a can irin su suna da yawa cikin Alqur'ani, da can cikin ƙarshen suratul Nabai sai ka ji ya ce fa bi ayyi hadisin ba'da hu yu'minuna, da wani labarin za ku yi imani in ba ku yi da Alqur'ani ba, sai ka ce amanna billahi. Can kuma cikin suratul Nun wal qalami ƙarshen ta sai ce qul ra'aytum in asbaha ma'ukum gawran faman yatikum bima'in ma'in, in aka waye gari ruwan ku duka sun kahe, wa zai zo muku da ruwa wanda za ku riƙa amfani da shi? Sai ka ce Allahu rabbil alamin, Allah shi zai zo mana. Can kuma a cikin suratul Tini kenan ko in an ce Allahu Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina? Sai ya ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin. To saboda haka wasu ayoyi ne ƙarshen tambaya ce, alama tambaya ce. To cikan ladabi ne ka amsa tambaya tunda Allah ya tambaye. Amman halaka samawati.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق وذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Duk da yanzu za a kawo ana ma kafirai bayani kamar Allah ne ke nuna abin da ya su wa'annan gumakan da kuke bauta mawa, wai shin su me suka yi ne? Sai Allah ya riƙa ɗauko aikin da ya kwatanta ma kafirai cewa to shi Allah ga abin da ya, to ku wa'anda kuke bauta ma su me suka yi su? Ka gane ku? Mai hankali in an gaya mai to sai gane Allah shi za a bauta ma. Abin da ya sa mu in ai wannan abubuwan muke ganin mamaki, wallahi mu gode ma Allah da aka haife mu musulmi, muka tashi musulmi, gaban iyaye musulmi. To sai ka ta ganin kamar wauta ce ma su sun ana mutum yana bauta icce, ana neman a shawo kan shi, an rasa yadda za a yi ko har ma sai za a kwatanta mashi. Kai yanzu in an ce ma da Allah da icce da gunki wane yake, kai ma har ma sai ka zaɓa. Ai kaga wannan magana kai tuni ka wuce da ita, saboda imanin ka alhamdulillah rasikhi ne, tabbatacce ne, ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da duk wani abin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka amman hal Allah shine ke cewa amman halaka samawati wal ard, yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'a, ya sabkan maku ruwa daga sama, fa ambatana bihi hada'iqa, muka tsirar da gonakai da wannan ruwan. Jam'u hadikatin jam'i ne na gona, wa huwa bustan shine gona al makhdud wanda aka gewaye aka sa mata shinge aka kare ta, za ta bahajatin ma'abuciya kyau, Allah ya tsirar da ita ta kyau. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku da ikon ku tsirar da ganyenta ne, li adami qudratukum alaihi, dan ba ku da ikon ka shimka, ka shiga cikin ramin, ka sa ƙwayar ta kumbura, ka hiddo wannan ɗan ganyen ciki ya hito, ba ka da iko kai haka nan. Kai dai ya kanka ya ka dubarar ka, kai rami, ka zuba ɗan gero ko ɗan dawa, ka rufe. In ka rufe sai ka koma gida kai kwance kana sauraron sarauta Allah, kuma ya Allah zai. Ba kai zaka shiga cikin ramin ba, shi Allah shi zai ikon shi, kudurar shi za ta hiddo shi. Kawai kana nan sai ka da ta fara ɗan wani allura allura haka ta hito. Kai ko sannan ta mutu fa sosai, an sussuke ta shekara wajen nawa, amma da ka sanya aka yi ruwa sai ka ga kawai ta hito. To wa zai iya tsiro da wannan in ba Allah ba? Allahu ailahu ma Allah. Yanzu akwai wani Allah da ke yin irin wannan abubuwan tare da Allah? Akwai wanda ke yi tare da shi? A'a, babu. A'anahu, wanda ke taimakonsa, ala zalika, a bisa wannan, la yaqdiru ahad, wani ɗaya bai da iko ala in bati shajari, a bisa tsarar da itaciya, illallahu, sai Allah. Allah na faɗa cikin wata aya cewa inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah shi ke tsirar, ke sa ƙwaya ta fashe. Har ko ɗan dabino ne, kaga ɗan dabino tauri gare ƙwarai, amma in aka sa shi cikin ruwa yana cikin ƙasa kawai sai kaga ya tsiro. Kai ka rasa yadda aka ta ina ganyen yake, in kuma ka fasa kai ba ganyen zaka gani ciki ba, gari zaka gani ciki. Amma ikon Allah sai ya maida shi ganye, kuma sake hitowa, kuma ka sake ganin irin wa'annan. Kuma da yake daidan ya nuna ma cewa shi ke yi wannan ƙwayar ba ita bace. In aka tashi hiddo ƙwayar sai a hiddo ta tare da abin. Yanzu ka shuka wake, da ka shuka waken, to in waken zai hito sai ya hito da waken duka baki ɗaya. Ka gane ku? Sai a gama sirrin Allah dai ne abin kawai. Gyaɗa sai a turo ma abin ka shiga abin da ka shuka nan wanda ba shi muke buƙata ba. Wannan dai sinadari ne kawai aka yi da ita. Sai a hiddo ma shi waje kawai, sai ka cire can waje, kaga an hiddo ma abin ka ko? Sai wannan ƴar jijiya ta tsantsaya, kuma kana nan kana nan kai ka shuka ɗaya sai ka samu wajen ƙwaya ɗari nawa ta wannan abin da Allah ya baka. To in ba Allah ba ke haka, yanzu wanda ke wannan shi ya kamata a bauta mawa, ko gumki wanda sannan yake kawai bai komi? In ka aje shi in gobara ta kama sai dai ka zo ka ɗauke shi, in baka ɗauke shi ko kuma ya kama cin wuta. Bal hum qaumun, bari dai su mutane ne ya adaluna da suke bauɗewa, yushrikuna billahi ghairahu, suna haɗa Allah da wani. Shi ko Allah bai kamata a haɗa shi da wani ba, dan shi kada yake aikin sa. Amma ne
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Kuma dai Allah sake ba da wani misali cikin ayyukan da ya gaya mana shi ya halicci sammai da ƙasai, ya gaya mana shi ya saukar da ruwa, ya gaya mana shi ya saukar da tsiri. Ya ce to an manja alalar qarara, yanzu wanda ya sanya ƙasa ita ce matabbata, la tamidu, ba ta karkacewa bi ahliha ga ahalinta. In ƙasa duk da mutanen duniya su tashi su koma wata jaha duka baki da a tsayan nan, to jihar ba ta rangaji rangaji ta koma wani ya ce ai dan saboda an yi nauyi an koma nan wajen, ka gane ko? In duk da aka ɗora gini komai ginin ya kai nawa, ba a ganin cewa an ƙasa da ɗan da yanzu in ka ɗauko wani abu ka ɗora bisa wani abu, to sai ka ga abin ya ɗan, ko mota ce in wani mutum mai nauyi ya shiga sai ka ga ta ɗan lankwasa haka can wajen. To amma shi ta ƙasa duk nauyin da zaka aza mata ba ka ganin ta yi rangaji ko ta koma wani wuri. Ƙwarai da gaske. Wani ɗan uwanmu da ya shiga jirgin sama ya ce ka san al'adar jirgin sama in ya ɗan tashi haka sai ka ga ya ɗan karkata haka. Ya ce to wai da ya karkatan to shi sai maido ƙarfin shi haka, sai maido shi nan wajen da ƙarfin shi. To kaga ai shi ya lankwaso shi kenan ya maido shi nan wurin ko? Ƙwarai da gaske. To shi ƙasa duk irin abinka ko min abinka baka ta koma nan wajen, ta koma ko an lankwaso an maido ta nan wajen. A shi Allah ya riga sanya ta ƙarara matabbata ce, la tamidu bi ahliha, ba ta karkacewa ga ahalinta. Waje ala khilalaha anhar, kuma bayan ya sanya ƙasai tsaka tsakiyoyinta ya sanya ƙoramu. Duk garin da kaje zaka samu akwai tabkuna, akwai gulabe, akwai fadamu, akwai inda ake shan ruwa, akwai inda ake nome-nome, duk kowane wuri an sanya. Waje ala lahara wasiya, kuma ya sanya manyan duwatsu ciki bisa ƙasai, jibala, manyan duwatsu, asbata bihal arba, wadda Allah ya tabbatar da ƙasai da ita. Ko ina sai ga an kama manyan duwatsu. Abin da yasa ita ƙasai bisa ruwa take, da aka shinhiɗa ta bisa ruwa aka shinhiɗa ta. To da aka shinhiɗa ta sai aka sa babban dutse can, aka sa babban dutse can, aka sa babban dutse can, aka ɗora yadda ba ta karkata, ita ba ta rangaji. Kamar yanzu ka aje ƙwarya bisa ruwa zaka ga tana ta kai da kawo haka ko. To duk wanda ya san duniya ya san dai ai haka take ta dama, haka take na jujjuyawa take kamar da aka sani ko. To waje ala lahara wasiya, ya sanya manyan duwatsu bisa ita, za ta midu ba ta karkacewa ita ƙasa bi ahliha da ahalinta. Waje ala hilalaha anhara, ya sanya ruwa tsatsakinta. Waje ala lahara wasiya, ya sanya manyan duwatsu. Waje ala bainal bahraini hajiza, duk dai da yake cewa waje ala waje ala ɗin nan, to wani ne shi dai wanda ya aiki lamirin yana kuma ne zuwa ga Allah. Ya sanya hajiza kariya bainal bahraini tsakanin kogani guda biyu, ko kogi guda biyu wanda Allah ke gaya mana cikin suratul Rahman, yana cewa marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. A kogin da ke ƙasa yanzu nan wurin ƙasa in an je sai a tona ruwan nan, ruwa an tona nan wurin sai a samu ruwan da zarci, wani wuri kuma can in an tona nan gaba sai a samu ruwan da daɗi. Kuma duk ruwa ɗaya ne, amma kuma suna can ƙasa ba su gauraye ba. Ka gane ko? Mai zarci bai gauraye da mai daɗi ba, mai daɗi bai gauraye da mai zarci ba. Allah ya sanya hajizan kariya ta ikonsa a cikin ƙasa. Nan ka tona ka ji zarci, nan ka tona ka ji daɗi. Shi mai zarcin akwai irin fa'idarsa, shi mai daɗin akwai irin fa'idarsa. Kai dai ne kake jin wannan mai zarcin, kai ka san mai daɗi, amma dukkan shi bai wai Allah bai aje shi ba ne wai haka nan saboda ya zarcin ya sa mai zarcin. Kaga ai shi ruwan Zamzam saboda darajarsa sai aka sa mai dan zarci zarci haka, saboda sai mai imani zai iya cika cikin shi da zanzan, saboda ba daɗin sha gare ba sosai ƙwarai da gaske. Amma saboda imani in ka kama sha sai ka ji baka ma jin zarcin, sai ka ji kana so ka sha ƙwarai da gaske. Bayan al'azbi, tsakanin mai daɗi wal milhi da mai gishiri gishi, la ya khatalidu ahaduhuma bil akhar, ɗaya bai gaurewa da ɗaya. A ilahu, yanzu akwai wani Allah ma Allah tare da Allah? Bala kasaru, bari dai yawancin su la ya alamuna, ba su san tauhidahu ɗayyanta Allah ba. Wannan aikin ba mai shi sai Allah. Amma yajibul mutarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Yana dai ƙara gaya mana duk wa'annan abubuwa wanda kowane ne in dai yana cikin duniya to yana ganin wannan abubuwan. Zai ga ƙasa, zai ga sama, zai ga ruwa na sauka, zai ga tsiri na fitowa, zai ga ruwa na zarci, zai ga duk wani abun da komin ko kai ne sarkin wane ne to sai ka gan su wa'annan abubuwan.
To duk wanda ya kalubalanta ya ce shi ke yi, to in shi ke ya tai da abin shi mana. A Allah ke yin wannan abubuwan ƙwarai da gaske. Amman yujibul mudarra, wai wane ne kuma ke an sama mai tsananin buƙata, almakaru, wanda yake mai tsananin bakin ciki. In mutum ya samu damuwa, in an yi roƙo, in an tashi roƙo, wa ake roƙo ya yi damuwa in ba Allah ba? Sai dai Allah. Almakaru, mai tsananin damuwa, alladhi masahu durru, wanda cuta ta same shi, wani abin damuwa ya same shi. Shin wa ake roƙo in cuta ta samu? Ko su kafiran in matsala ta same su, da ta same su su koma wurin Allah, kuma sai Allah ya shi abin shi, kayan shi ne. Wani yake cewa a Allah kana da iko, musulmi in ya tashi ya roƙe ka ka amsa mai, kuma kafiri in ya roƙe ka ka amsa mashi. To shi Allah, to ai ba su da kowa sai shi ko? Duk wanda abin ko me suke, sun ce ma sun ɗauki gumakan sun shiga jirgin ruwa, da sun shiga cikin jirgin ruwan suka ga jirgin ruwa tangari yana neman, sai su ɗauke su duk su jefa cikin ruwa, sai su koma Allah Allah, sai ta roƙon Allah. Kuma sai falan ma najihum ila barri za mu yushriku ko in an hiddo su kuma bisa hili sai su koma suna haɗa Allah da wani abu. Saboda haka Allah shi kadai ake kira. Iza da ahu, shi mai tsananin buƙata in ya roƙe shi, waya kashifu su'a, wai wane ne ke yaye mummuna? In mummuna ya zo, wa ke yaye ta? Ba mai yayewa sai Allah. Wai ja'alukum khulafa al-ardi, wai waye Allah ku bisa ƙasan nan kuka zama halifofi, wannan ya tafi, wannan ya bar ma wannan, wannan ya tafi ya bar ma wannan. Duk inda ka ganka to da wurin wani ne. Duk inda ka ganka, in wata ma'aikata ce kake, wani ofis kana zaune su kujere, to wani ya tashi ka zauna. Da zama ake dindindin, to da kai baka zuwa nan wurin. In wani gida ne ka gani kana ciki, to ko gyara shi kai dai, to na wani ne da kai ma ya gusa ka zauna. In wata rumfar kasuwa ce, to da ta wani ce ka zauna, yanzu tashi za ka kai ma wani ya wuce. Duk tahiya ake, inda tsayawa ake to ba wasu ba su samun wuri. Layin tahiya yake. Saboda haka Allah shi ke sa mutane halifofi a bisa bayan ƙasa. Kowa inda ya gan shi, in wata gona kake nomawa, to da gonar wani ce kake nomawa, shi ma kai ma tahiya za kai ka batta wani ya ci gaba. Saboda haka waje alaikum khulafa azari fi an ya khalifa kulli qarnin alqarnin alladhi qablahu, kowane zamani ya wuce zamanin da ke bayan shi taho ƙwarai da gaske. Ayalahum ma Allah, yanzu akwai wani Allah tare da Allah? A ba wani Allah tare da Allah, ba wani abin bauta mawa tare da Allah. Kalilan ma tazakkaruna, kaɗan ne kuke ansa wa'azi. A shi wannan da yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu, yana da bayanai da yawa wanda in muka ce za a yi su yanzu bai yi minti 3 ba zuwa 4 a 5 ɗin ta yi. Saboda haka za mu kwana nan, in Allah kai mu gobe za mu tashi amman yujibul mudarra in Allah kai mu lafiya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina.